Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وزد وتحنن وارحم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayaka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na al'infaƙu fi sabilillahi, wanda yake zuwan muku a cikin watan Ramadan mai albarka ƙarƙashin tashar Afirka, Kanatu Afirikiya. Yau insha Allah ita ce ganawan mu ta 27 a cikin wannan rana mai albarka wacce ake kyakkyawan zato a cikinta, wadda kuma ake sa ran saukar rahama, kuma ake sa ran ganin Lailatul Qadri a ciki. Fatan mu Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, ya sa mun dace. Allah ya sa mu cikin bayansa da yake wa rahama a cikin wannan watan. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga na baɗin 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 baɗaɗa kamar yadda ake faɗa. ‘Yan uwa musulmi, idan ba a manta ba, mun fara bayani akan zakka da kuma irin abubuwan da aka tanada na narko ga waɗanda ba sa ba da zakka ko ba sa fitar da zakka. Har yanzu za mu ɗora a kan inda muka tsaya wannan. Imamu Ahmad ibn Hanbal Abu Abdullah Ash-Shaibani, wanda ya mutu shekara ta 241, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, da Imamu Muhaddisin Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughirata ibn Barduzbah al-Bukhari al-Ju'fi maulahum, Imam al-Bukhari kenan, wanda ya mutu shekara ta 256, da kuma Abul Hussein al-Imam Muslim ibn Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, wanda ya mutu shekara ta 261, wanda wayannan gaggan malaman gaba ɗayansu sun rawaito hadisi daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dausi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa'anda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ya fi kowa rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda Allah ya ji kansa kuma Allah ya saka masa da alkhairi. A hadisansa sun haskaka mana rayuwanmu, sun kuma kawo mana, sun maganta mana da yawa daga cikin matsalolinmu da sauransu. Ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abul Qasim khatamun nabiyina wal mursalin, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin. Ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min sahibi kanzin, babu wani mutum da yake da dukiya da ta kai ai mata zakka ya taskace ta, la yu'addi zakatahu, bai fitar da zakkar wannan dukiyar ba, illa uhmiya alaihi fi nari jahannama, face sai an dafa shi a cikin wutar jahannama, an ƙona shi a cikin wutar jahannama. Fayuj'alu safa'ih fatukwa biha jibahuhu, ko fatukwa biha jambahu wa jabhatuhu, hatta yahkum Allahu baina ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, thumma yuriya sabilahu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa fayuj'alu safa'ih fatakunu biha fatukwa biha jibahuhu, wato sai a sanya shi a inda za a ƙona masa gyaffansa na jikinsa ko jambahu, wa jabahatuhu, sannan a ƙona masa goshinsa kamar yadda muka yi bayani a baya, har sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi hukunci tsakanin talikansa Wanda tsawon lokacin da zai kwanta ana masa wannan mummuna azaba tsawon shekara 50,000, summa yuriya sabilahu, sai kuma a nuna masa tafarkinsa shine wuta ko aljanna. Wasu kuma suka thumma yara sabilahu, sannan daga baya ga inda zai je ya zauna a gidansa a wuta. Imma ilal jannati wa imma ilal nar, ko dai wuta ko aljanna. Wa ma min sahibi iblin, wancan dukiya kenan wanda yake ba makiyayi ba ne, shi ɗan kasuwa ne, yana saro kaya, yana sarawa, yana siyowa, yana siyarwa, ya taskace dukiyar ya ƙi bayarwa saboda tsoron kamar za ta ƙare. Bayan ya ji cewa an ce ma nafada malum min sadaka, dukiya ba taɓa ƙarewa ba saboda sadaka, kuma yana kallon 'yan uwansa suna fitar da zakar shi amma baya fitarwa. Wa min sahibi iblin la yu'addi zakataha, babu kuma wani mai raƙumi la yu'addi zakataha, wanda baya fitar da zakkar raƙumin nan, lokacin zakkarsu yayi amma ya ƙi fitar da zakkarsu. Ubangiji mazala su ma ce illa bataha laha biqa'in ko biqa'un qarqar ka awfari ma kanat tusanninu alaihi kama madha alaihi ukhraha ruddat ilaihi ulaha, ko kullama madha alaihi ukhraha ruddat ilaihi ulaha. Yake cewa illa bataha laha biqa'un qarqar, face butiha laha, sai an shimfiɗa masa biqa'un qarqar, wato ko kuma sai an shimfiɗa masa raƙuman biqa'in, wato a wani waje, wani kwari. Can yake cewa fa yadharuha qa'an safsafa, a wani waje fale-falen waje ƙarƙar wanda yake a shimfiɗa a ban ƙasa, sai an shimfiɗa masa raƙuman a wani waje a ban ƙasa. Ka aufari ma kanat tusanninu alaihi, wato ka aufari yadda ka san gwargwadon girman ma kanat tusanninu alaihi ko tastanna alaihi, irin wajen da kasancewa za raƙumi zai iya sukuwa a wajen, Ubangiji subhanahu wata'ala zai shimfiɗa masa ita a wajen. Kullama maza alaihi ukhraha ruddat alaihi ulaha, duk sa'ad da raƙuman na ƙarshen ya huce sai na bayan ya zo ya ta take shi, haka za a ta masa azaba hatta ya hukuma Allahu baina ibadihi, har lokacin da Allah zai hukunci tsakanin bayinsa. Kuma wa kana miqdaruhu 50,000 sana, kuma kwatankwacin tsawon lokacin da zai ta shan wannan azaba tsawon shekara 50,000 ne. Allah shi kiyashe mu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana thumma yara sabilahu ko yuriya sabiluhu, sannan sai ya ga inda zai zauna, imma ila jannatin wa imma ila nar. Wa min sahibi ghanamin, ba wani makiyayi da yake da dabbobi, la yu'addi zakataha, wanda ba zai baya ba da zakkar dabbobin nasa, illa butiha laha biqa'in qarqar ka aufari ma kanat, wato sai an shimfiɗa masa ita biqa'in, wato a wani waje fili fetal, an shimfiɗa masa ita ka aufari shi ma ƙarƙar wanda yake mustawiyan ilal ardi, wanda yake ya haɗu da ƙasa a shimfiɗe, ka aufari ma kanat, iya yawan da yake da iya yawan da take da dabbobin suke da shi, fatata'uhu bi azlafiha, wato su rinka taka shi, su riƙa taka shi da kofatansu, watan tahuhu bi quruniha, su riƙa kuma sukansa suna tunkuyinsa da ƙahonsu. Laisa fiha aqsa'a wala jalha, wato babu balama, babu kuma me ba babba ba yarinya, ba balama ba wacce ba balama ba, ko kuma ba wacce take aqsa, ita ce wacce take ƙahunhunanta guda biyu a marƙwashe, wala jalha, ko kuma wacce take ba ta da ƙaho. Hatta irin wa'annan ma duk sai sun ta tunkuyinsa. Falamma madha alaiha, kullama madha alaiha ukhraha ruddat alaihi ulaha, idan suka zo suka gama tunkuyinsa suka gama taka shi, da sun huce sai kuma a sake dawo da su tun daga farko. Kaga fa yadda za a riƙa wa mutum saboda yaƙi ya ba da zakka. Haka za a yi ta yi wa mutum Wato hatta ya hukuma Allahu baina ibadihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, har izuwa lokacin da Allah zai yi hukunci tsakanin bayansa a ranar da kwatankwacinta ya kai shekara 50,000, mimma ta'udduna, in aka lissafa da abin, in aka yi la'akari da irin lissafin ku. Thumma yara sabilahu ko yuriya sabiluhu, sannan sai a nuna mishi inda zai koma, imma ila jannatin aw imma ila nar, ko dai aljanna ko wuta. Faqalu, sai suka ce, fal khailu ya rasulullah, to mutumin da yake da doki fa baya fitar da zakar doki. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, al khailu fi nawasiha, ko kuma al khailu ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawm al qiyamati, al khailu thalatha, hiya li rajulin ajarun wa li rajulin sitrun wa li rajulin wizrun. Wato sai ya ce shi doki fi nawasiha, wato makwankwadiyar kanta, wannan gashin da yake saukowa a saman doki. Au qala, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'qudun fi nawasiha alkhair ila yawmil qiyama, wato alherin ta yana tattare da abin da yake cikin wannan gashin da yake bayan doki. Yake cewa doki ma ai kala uku ne, akwai hiya li rajulin ajar, wato akwai wanda yake janyo wa mai shi, wato doki lada ne ga mai shi tunda yana ciyar da shi yana samun lada. Wali rajulin sitir, kuma sannan sitira ne ga mutum tunda shi ne abin hawa a lokacin, kamar yanzu zamu ce abin hawa sitira ne ga mutum. Wali rajulin wuzir, sannan kuma wani dokin yakan zama laifi ga mutum, shi doki ba a ce ana zakarsa ba kenan. Fa amma allati hiya lahu ajrun farrajul yattakhidhuha fi sabilillahi wa yu'iddaha lahu, wacce zai samu lada, dokin da zai samu lada in ya ajiye shi shine wanda ya tanade shi domin fita yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Fala taghibu shay'an, fala tughibu shay'an fi butuniha illa kataba Allahu lahu ajran. Bayan da za a yi dokin ya shigar da wani abu a cikin cikin sa face Allah ya rubuta wa mai shi lada. Walau ra'aha fi marajin, wato ko da mutum zai je ya kai dokin yayi kiwo fi marajin a wajen da suke zuwa su yi kiwo. Fama akalat min shay'in illa kataba Allahu lahu biha ajran. Wato ba wai lallai sai ya siyo mata harawa ya ba dokin ba ko dusa, ko da wajen kiwo zai kai su ci daga ciyawa da harawar da Allah ya tsirar, to Allah zai ba shi lada. Walau saqaha min naharin kana lahu bi kulli qatratin tughibuha fi butuniha ajar. Sannan inda zai kai ta korama ma ta sha ruwa, duk makwarwar ruwan da dokin ta sha ko dokin ya sha, Allah zai rubuta masa lada. Wa amma allati hiya lahu sitrun, amma dokin da idan mutum ya ajiye shi zai zama sutura ne gare shi, farrajul yattakhidhuha takarruman wa tajammulan, shine dokin da mutum yake siyansa domin karamci da kuma ado da kwalliya. Wala yansa hatta zuhuraha wa butunaha fi usriha wa yusriha, wato wala yansa baya manta hatta zuhura har gashinta, wa butunaha da cikinta, fi usriha wa yusriha, lokacin tsanani da lokacin sauƙi. Wa mallati hiya alaihi wuzr, dokin da kuma yake zama laifi ga mutum yake janyo masa matsala, falladhi yattakhidhuha asharan wa bataran ko ashiran wa bataran, shine wanda mutum yake ɗaukarsa asharan saboda taƙama, wa bataran da isa. Wato shine can wala takunu kallazina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a'an nasi wala yu'minu wa ri'a'an nasi wa yasudduna an sabilillah wallahu bima ya'maluna muhit. Wato can kuma sayalamuna gadan manil kadhabul ashir, yake cewa wa badkhan, kuma mutum yake ya ajiye shi saboda girman kai da jin cewa ya isa, wari'a annas, da kuma nuna wa mutane cewa shine mai abu kaza. To kaga anan wancan ka tanade shi dan ɗaukar kalmar Allah. Kamar yanzu mutum ne ya sayi mota ya ajiye ta domin fita don yin ayyuka na addini. To duk man da ya zuba mata, duk tuƙin da aka yi, duk inda ta taka, duk wahalar da aka sha, Allah zai ba shi lada. Ko wani ne ya zuba mai sai Allah ya ba shi lada. Da kuma wanda zai siyo mota ya ajiye saboda ado da kwalliya, yana da ɗaya, yana da biyu, yana da uku haka, ya shiga wannan gobe ya fita wannan jibi, ya shiga waccan gata ya fita wannan, in dai ba girman kai a cikin zuciyarsa. To akwai kuma wanda yake siya dan ya ƙetare ne, sai a zo a yi fakin ɗin mota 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 20 ko 30 dan a gani a ce shi ne wani.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa faqalu, sai suka ce to ya rasulullahi fal khamru, to giya kuma fa? Qalu ma anzalallahu alayya fiha shay'an illa hadhihi al-ayata al-jami'a. Wato yake cewa Allah subhanahu wata'ala bai saukar min da komai game da al'amarinta ba sai wannan ayar wacce take ta haɗe komai da komai, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Alfazza wacce take babu kamarta shine duk wanda ya aikata kyakkyawan aiki komai kankantarsa, ko da ya kai ƙwayar komayya zai gani. Haka zalika wanda ya aikata mummunan aiki ma ko da ya kai ƙwayar komayya zai gani. To abin da wannan hadisin yake nuna mana, wato sharrin mutum ya ƙi ba da zakka, kuma kowane irin nau'i na zakka, sawa'un ko kuɗi ko dabba, dabban ma ko dawakai ko ai ko raƙuma ko kuma dabbobi. Kuma a ciki akwai bayanin cewa doki ba a fitan masa da zakka. Haka za mu ji kuma doki, hatta kayan dokin ma da mutum yake tarawa, shi ma ba a yi masa zakka, saboda hadisin da Khalid ibn Walid aka je karɓar zakka a wajensa bai bayar, manzo Allah ce faqad ihtabasa azra'ahu wa aqtabahu fi sabilillah. Shi kam ai da linzamin da siddin da komai ya ba su ne saboda Allah, domin ɗaukar kalma Allah, da haka shi ba zai ba da zakka ba. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara da a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu muthila lahu yawm al-qiyamati shija'un ko shija'an aqra. Wato duk mutumin da Allah ya bashi dukiya kuma bai fitar da zakarta ba ranar alkiyama, muthila lahu, bai fitar da zakar dukiyar ba, muthila lahu yawm al-qiyamati shuja'an aqra'a. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala zai fito masa da wani abu mai kama da kumurci, aqra'a, wanda yake mai gashi, irin mai yawan gashi, kumurci mai gashi, irin masifafan macijin nan. Lahu zabibatani, wato a jikinsa akwai wani zane baki guda biyu. Wannan macijin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yutawwiquhu yawmal qiyamati, shi zai zo ya masa ɗamara a wuyansa ranar alkiyama ya shaƙe shi. Thumma yu'khadhu, sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sannan ya akhudhu, shi wannan a macijin zai riƙa kama wato shidiƙaihi, nan ɗinsa, bi lahzamataihi, nan shine ai shidiƙaihi, abin nan kumatu ake cewa. Sannan ya riƙa cewa ya fici kumatunsa ya ce ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyar nan taka da baka fitar ba, ni ne dukiyar da baka fitar ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Allah ya kiyashe mu. Haka zalika Imam Ibn Majah da Bazzar da Baihaqi sun rawaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara yadda a gare su da mahaifinsa, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ma'asharal muhajirin. Wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci. Ya ku mutanen Makka, taron mutanen Makka, khamsun idhabtulitum bihinna, akwai abubuwa guda biyar, idhabtulitum bihinna, idan Allah ya jarrabe ku da wayannan abubuwa guda biyar din, kashin ku ya bushe. A'udhu billahi an tudrikuhun, ni ina ma tsoron, ina roƙon muku kada Allah ya sa ku riski wannan lokacin. Lan tadhhara al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha. Babu yadda za a alfasha ta bayyana a cikin mutane har mutane su samu ma ƙwarin gwiwar da za su fito su nuna cewa su suna aikata kaza. Illa fashat fihim al-awja'u wat-tawa'in allati lam takun fi aslafihim. Face sai Allah ya jarrabe su da rashin lafiya da annoba wacce ba a taɓa yin irinta ba. Fi aslafihim alladhina madaw. Walam yanqudhu ko walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinin. Sannan mutane ba za su taɓa tauye ma'auni ba da abin awo da sikeli illa ukhidhu bis sinina wa shiddatul mu'na. Face sai Ubangiji ya kama su da shekaru masu tsanani, wa shiddatul mu'na, da kuma tsananin rayuwa, wa jawri sultani alaihim, da kuma tsabagen zaluncin shugabanni. Walam yamna'u zakata amwalihim, ma babu yadda za a yi mutane su hana zakka su ki bayarwa, Illa mun'ul qatara min as-sama'i, face Ubangiji ya hana musu ruwa. Walau al baha'im lam yumtaru, ba daban dabbobi ba da ba za a yi musu ruwa ba. Walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim ba'sahum, illa sallata Allahu alaihim aduwwan min ghairihim fayakhudhu ba'd ma fi aydihim. Kuma babu yadda za a yi mutane su tauye alkawarin Allah, su warware alkawarin Allah, face Allah ya ɗora wa 'yansu makiya a kansu su zo su riƙa ƙwace musu dukiya suna azabtar da su. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi, kuma muddin shugabanninsu ba su yi hukunci sun yi shari'a da littafin Allah ba, face illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai kaga rikicin su ijunan su yake. To yanzu ka ɗauki wannan abubuwan guda biyar. Lan tadhhara al-fahishatu fi qaumin, alfasha. Yanzu ka duba ka gani abubuwan da da baka sani ba yanzu akwai su. Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aibu saboda suna tauye ma'auni. Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu saboda sun karyata manzo. Allah ya halakar da mutanen Annabi Lutu saboda suna zuwa wa aiki na alfasha. Allah ya halakar da mutanen Annabi Salihu saboda sun yi girman kai, sun yi alfahari da cewa su su ne. Allah ya halakar da mutanen duk wanda aka halakar sai ka ga kullan akhadna bi dhanbihi, kowa yana da laifi. To yanzu ma a lokaci ɗaya sai ka samu mutum ɗaya ya haɗe maka duk waɗannan musibin da bala'in gaba ɗaya. Alfasha. Shi yasa yanzu cututtuka iri daban-daban, gyamban ciki, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, 'yan ƙananan yara suna kamuwa da musibin cututtukan da ba su gani ba saboda sharrinmu da zunubinmu mu manya. Inda kuma za mu rage da sai Allah ya yaye mana. Allah ya yaye mana. Sannan kuma to wannan kenan, lan tazhara al-fahishatu fi qaumin hatta yu'lanu biha ko hatta yu'linu biha. Sai na biyu kuma tauye ma'auni, wanda yana sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabi mutane da wato asinin, shine shekaru masu tsayi marasa daɗi, babu sauka, ba ruwan sama, ba amfanin gona. Yanzu ka duba ka gani, wa shiddatul mu'na, da tsananin wahalar rayuwa. Yanzu ka duba wace irin da abin da da can za ka yi, kuɗin da za ka kashe a wata ɗaya a da ko a yanzu, a da sai ka kusan shekara kana amfani da su. Daga garinku in za ka maka da nawa kake biya? Har yanzu makan ba ƙara nisa ta yi ba, amma yanzu wahalar rayuwa ta ƙara ƙaruwa. Shiddatul mu'na wa jawrus sultan, da kuma tsabagen zalunci na sarakuna. Sai kaga kuna tare da mutane ko shugabanni, kuna tare da mutane, tare da su kuke aibata abin da jagorori suke yi, amma lokaci ɗaya kuma sai in ta juya sai ga sun zama su ne jagororin, kuma sai su manta cewa jiya su da su ake zagin shugabanni, kuma su ma yanzu suna maimaita irin abin da wancan shugabannin suke. Wataƙila ma a zo ana Allah ya ji kan shugabannin da suka gabata, su ba su yi abu kaza ba, su ba su yi abu kaza ba. Wa jawrus sultani alaihim. Sannan mana'uz zaka, mutum ya hana zakka yana hana ruwan sama. Yanzu ku duba ga ai ta addu'a istisqa amma ba ruwa. Su hana zakka, Allah Ubangiji ya hana musu ruwa. Allah ya shirye mu. An karɓo daga an Ahnaf ibn Qais yake cewa, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, jalastu ila mala'in min Quraishin faja'a rajulun khashinu sha'ri. Sai ga wani mutum ya zo khashinu sha'ri, wato mutumin da yake da gashi wato mai tauri, shine Abu Dharr al-Ghifari kenan. Wasiyabi wal hay'ati, ga yanayinsa yana cikin wahala da gani. Hatta qama alaihim fa sallama thumma qala bashiril kanizina bi radfin, wato yake cewa kayi bishara, kayi wa masu taskace zuciya bishara da radfin, wato duwatsu ko wani tubali, yuhma alaihi fi nari jahannam, da za a ƙona su akan wannan dutsen a cikin wutar jahannama, hatta yudau ala halamati sadaye ahadihim, wato za a ƙona dutsen a cikin wutar jahannama, a kawo a saka akan hantsar ɗaya daga cikinsu, hatta yukhriju min naghdi katafihi, wato wannan dutsen da aka tubalin da aka mulmula aka lailaya shi da wutar jahannama aka soya shi, wato sai ya fito da nan allon kafaɗa ɗaya daga cikinsu.
Wa yudau ala naghdi katafihi hatta yukhraja min halamati sadiyaihi. Wato in aka sa masa shi a ƙarƙashin hantsarsa sai ya fito ta allon kafaɗarsa, in aka sako ta allon kafaɗarsa kuma sai ya fito ta ƙarƙashin hantsarsa. Fa ya tazalzal, wato yayi ta girgiza. Summa walla, sannan sai Abu Dhar ya juya. Fa jalasa ila sariyatin, sai je ya samu wani ginshiki na masallaci sai ya zauna. Wata bi'tuhu wa jalastu ilaihi wa ana la adri man huwa, fa qultu la ara alqauma illa qad karihu alladhi qulta. Sai yake cewa ya kai bawan Allah, ina ganin mutane ba su ji daɗin abin da ka faɗa ba fa. Me kake nufi ne da alkanizina, kuma menene zai faru? La ara alqauma illa qad karihu alladhi qult. Qala, sai ce innahum la yaqiluna shay'an. To ya ce ai ba su sani ba ne. Qala li khalili, ya ce masoyina badadi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya gaya min. Qultu wa man khaliluka? Nace waye waye masoyinka? Qala Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya gaya min. Qala atubsiru ahadan? Shin kaga akwai wani ne in ba shi ba? Qala fana, ya ce kana ganin yanzu akwai wanda kake gani? Qala fa nazartu ila shamsi ma baqiya minan nahari wa ana ara anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yursiluni fi hajatin lahu, fa qultu na'am. Qala ma uhibbu anna li mithla uhudin dhahaban unfiquhu kullahu illa thalathata dananirin wa inna ha'ula'i la ya'qilun innama yajma'una ad-dunya la wallahi la as'aluhum dunyan wala astaftihim an dinin hatta alqa Allah azza wa jal. Yake cewa qala, sai in ji Ahnaf bin Qais ya ce fa nazartu ila shamsi, sai na kalli sama, ma baqiya minan nahar, na ga irin abin da yayi saura saura kirsi ne ya kare. Wa ana ara anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yursiluni fi hajatin lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tura ni domin biya masa wata buƙata. Fa qultu, sai na ce na'am. Qala ma uhibbu anna li mithla uhudin dhahaban unfiquhu kullahu illa thalathata dananir. Yace wallahi ni ina jin ba zan so a ce wai ina da dukiya da ta kai tarin dutsen Uhud ba a ce ban ciyar ba, face sai dai in bar abin da bai fi dinare 3 ba. Yace wannan mutanen da kake ganin su la ya'qiluna inna ma yajma'una ad-dunya la wallahi la as'aluhum duniya, su duniya suke tarawa, ni ko da zan samu duk iya abin da zan samu bai fi abin da zan bari dinare 3 ba da zan iya ciyar da iyalaina, wanda kuma ni kuma la wallahi la as'aluhum dunyan wala astaftihim an dinin hatta alqallah, ba zan tambaye su kuma ba har in gamu da Allah, saboda ba tsarin mu ɗaya da su ba. To a taƙaice dai wannan ayo wannan bayanai ne da suke nuna mana tsanani da aka tanada ga waɗanda suke kin ba da zakka, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya tanadar musu abubuwa da yawa. Ya ƴan uwa musulmi, sai mu garzaya mu iya bakin ƙoƙarin mu tuba mu koma zuwa ga Allah, mu riƙa fitar da zakka, domin da haka ne Allah subhanahu wataala zai gafarta mana ya ji kanmu. Sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wata halkar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.